إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 28 ga watan Dhulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 14 ga watan Jun, watan shida, shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Hadal Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 452. Matashiyar magana da malam ya yi wa take da khatima, wato a ƙarshen wannan littafi, da kuma wato kamar ɗauraya na abin da ya saura wanda ya kamata a ambata dangane da sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce, khatimatun fi bayani huquqil habibi sallallahu alaihi wa sallam alwajiba lahu ala kulli muslimin wa muslima. Wannan karatu da za mu yi shine cikamako, cikatawa ƙarshe na wannan littafi wanda zai yi bayani dangane da haƙƙoƙa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka zama wajibi akan kowane musulmi da musulma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan haƙƙoƙa kuma ya kula da su. Innal huquqal wajibata للنبي صلى الله عليه وآله وسلم على كل فرد من أفراد هذه الأمة المسلمة 10، وهي كالآتي. إن الحقوق الواجبة، حقيقة حقوقا واجبي da suka wajaba akan kowane musulmi da musulma, linnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bayar da su ga manzan Allah, ya kiyaye su dangane da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ala kulli fardin, akan kowane ɗayan musulmi, ɗaiɗaikun musulmi, akan kowane mutum, min afradi hadhihi al-ummati al-muslima, na ɗaiɗaikun mutane na wannan al'umma ta musulmi, asharatun, haƙoƙa ne guda 10 wa'inda wajibi ne kowane musulmi ya sauke wayannan haƙoƙa ya bayar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya kal'ati, wayannan haƙoƙa guda 10 da suka zama wajibi akan kowane musulmi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kamar haka. Kenan idan an ce wajibi ne, na farko sanin su ma dole ne. Na biyu, dole ne kowanne daga cikinsu ka sauke wannan wajibin in dai kai musulmi ne. To amma matsalar Ba ma kowane musulmi ba ne ya san su, ballantana kuma maganar sauke su. Kamar yadda malamai suke tunatar da mu a koyaushe, neman ilimin addini ba mustahabbi ba ne, wajibi ne. Baka da zaɓi, akwai abubuwan da dole sai ka san su. Ma damar kana so ka zama musulmi na gaskiya, to dole kuma ka san wayannan abubuwa. Malam ya ce, innal huquqal wajibata lin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala kulli fardin min afradi hadhihi al ummati al muslima asharatun wa hiya kal ati. Hakika haƙoƙa na wajiba da suka danganci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa'inda suke wajibi akan kowane musulmi daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmi na wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta musulunci, asharatun, guda 10 ne, wa hiya kal'ati, ga su kamar haka. Al'imanu bi, na farko yin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, mahabbatu, son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku, mutaba'atu, yin koyi da bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku, ta'atu, yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'a. Na huɗu, mutaba'atu, bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyar, aliqtida'u bi, yin koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shida, tauqiru, girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na bakwai, ta'zimu sha'ani, girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na takwas, wujubun nushi lah, wajabcin taimakawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma taimakawa sahabbansa da kuma waɗanda suke da alaƙa da addininsa, wato yi masa nasiha. Na tara, mahabbatu ali baitihi wa sahabati, san iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Na 10, as-salatu alaihi sallallahu alaihi wasallam, yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'innan abubuwa guda 10 haƙoƙa ne da suka wajaba akan kowane musulmi ya sauke su dangane da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha bayanu adillati wujubiha, wannan abu da zai zo ba daga baya bayani ne. Wa hadha bayanu adillati wujubiha, abinda zai biyo baya na bayani, bayani ne dangane da dalilan da ke nuna wajabcin wa'innan haƙoƙa. Wa sharhu ma'aniha, da kuma sharhi na ma'anonan wa'innan haƙoƙa guda 10, kowanne daga cikinsu me yake nufi. Wa ardu mazahiriha fil haya, da kuma yadda za a bujuro da inda za su bayyana a rayuwa. Alif, haƙƙi na farko daga cikin haƙoƙan da suka zama wajibi akan kowane musulmi ya bayar da su, ya sauke su dangane da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam. Al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam, yin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal imana bihi sallallahu alaihi wasallam mustalzimun lil imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. Hakika yin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke lizimta yin imani da Allah da kuma mala'iku da littafai na Allah da manzanninsa, da yin imani da ranar lahira, da yin imani da ƙaddara mai kyau da akasinta. Ƙala ta'ala fil amri bihi alwajibul qiyamu bih. Allah madaukakin sarki Ya faɗa dangane da umarni da ya yi na cewa a yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan wajibi ne da ya tsayu da shi, ko ya zama wajibi, wajibi ne da ya zama tilas a tsayu da shi. Fa'aminu billahi wa rasulih wan nuri alladhi anzalna. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi imani da Allah da manzansa da kuma hasken da muka saukar, shine Alqur'ani, allazi anzalna, wan nuri, da kuma haske, allazi anzalna, wanda muka saukar. Suratul Taghabun, al-ayatu thamina. Wa qala azza wa jalla wa qala azza min qa'il. Haka kuma Allah wanda ya ɗaukaka ya buwaya, shine mafi buwayar duk mai faɗar wata magana. Fa'aminu billahi wa rasulih annabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Allah ya ce fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, annabiyil ummi. Manzan nasa shine annabi ummi, wanda ya tashi a cikin al'ummar da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Alladhi yu'minu billahi, wanda yake yin imani da Allah, wa kalimatihi, yayi imani da kalmominsa, wattabi'uhu, ku bi wannan manzo, la'allakum tahtadun, tabbas za ku shirya. Suratul A'raf. Wa qala huwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil akhbari biwujubil imani bihi. Wa qala sallallahu wa qala huwa sallallahu alaihi wa sallama fil akhbari biwujubil imani bihi. Haka kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa ya faɗa a cikin hadisai ko kuma maganganu nashi da suke nuni zuwa ga wajabcin yin imani da shi, hadisansa kenan. Umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma su shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wa qala fi hadithin akhar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin na daban, lahu, nashi, fi mawqifin akhar, a wani wajen na daban ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Wa yu'minu bi, kuma su imani da ni a matsayin manzo, wa bima ji'tu bi, su imani da abin da na zo da shi na saƙon musulunci. Fa idza fa'alu zalika, idan suka yi wannan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to sun kiyaye, sun tsare jininsu da kuma dukiyoyinsu daga gare ni, ba yaƙi a tsakanina da su, illa bi haqqiha wa hasibuhum ala Allah wa hisabuhum ala Allah, sai fa idan akwai haƙƙi wato da ya zama tilas akan rayukan nasu ko akan dukiyoyin nasu. Misali, sun kashe wani, to su ma sai a kashe su. Sun ki bayar da dukiya ta zakka, to sai a yi hukunci. Hisabinsu yana wajen Allah. Wa ma'anar imanu bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ake nufi da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, at-tasdiqu bi nubuwwatihi wa risalatihi, gaskatawa da annabtarsa da kuma manzancinsa, allati jaa biha, manzanci da annabta da ya zo da ita, min indillahi ta'ala, daga wajen Allah madaukakin sarki, wa anna kullama jaa bihi min ad-dini, kuma mutum ya yarda cewa duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi na addini, wa ma akhbara bihi anillahi ta'ala huwa haqqun wa sidq, kuma manzon Allah ya bayar da labari Kuma duk abin da manzon Allah ya ba da labari dangane da shi daga Allah Maɗaukakin Sarki, to haqqun, gaskiya ne, wa sidqun, kuma gaskiya ne. Haqqun daidai ne, wa sidqun kuma gaskiya ne. Wala yaktafi bin nutqi bil lisan, mutum ya furta wannan da harshe kawai baya wadatarwa. Wal qalbu munkirun lidhalika gaira musaddiqin bih, alhalin zuciyarsa tana inkarin hakan, bata gaskata da abin da harshensa ya faɗa ba, to wannan baya bashi damar zama musulmi. Bal la budda min mutabaqatil qalbi bil lisan, a'a, wajibi ne a samu daidaito tsakanin abin da harshe ya furta da kuma abin da ke cikin zuciya. Wannan shi ake nufi da yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance harshe ya furta kuma zuciya tana mai ƙudurce abin da harshe ɗin ya furta, ta yarda da shi, ta gamsu da shi, ta kuma yi imani da shi 100%. Min mazahiril imani bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin inda imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ke bayyana, ta'atuhu wa mahabbatuhu, yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da'a da kuma son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa muwalatu, da kuma jibintar lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana da kuma jibintar da lamari na musulmi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance musulmi ya jibintar da lamarinsa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya jibinci lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa baqil huquqil ashara, da kuma sauran haƙoƙa guda 10 da aka ambata, suke haɗuwa su nuna cewa kai mai imani. Ba kawai yadda mutum zai yi da'awa ba shikenan abin ya zama haka, a'a, dole ne sai an gani a ƙasa ta fuskar biyayya, ta fuskar ƙauna da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a gane kana son sa? Muwalatu, ya zamanto ka jibintar da lamurranka zuwa gare shi, duk abin da za ka yi kana ƙoƙarin yin koyi da shi, kana yi yadda ya ce. Ba haƙƙi na biyu daga cikin haƙƙoƙa guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su akan kowane musulmi, inna mahabbatahu sallallahu alaihi wasallam, son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙa guda 10. Inna mahabbatahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajibatun bil kitabi was sunnah. Haƙiƙa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da haka, hadisai ingantattu sun yi bayanin haka. Ƙala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul in kana aba'ukum, qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum, kace idan ƴaƴanku, qul in kana aba'ukum wa abana'ukum, kace idan iyayenku da ƴaƴanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalu iqtaraftumuha, da kuma dukiyoyi da kuka taskace su, kuka tara su, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma wani kasuwanci da kuke jin tsoron gurguncewarsa, wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum, da kuma wato gidaje Da kuke zaune a cikinsu, in ya kasance wa'innan abubuwa da aka lissafa ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa a gare ku, minallahi wa rasulihi, sama da Allah da kuma manzansa, wa jihadin fi sabili, wa'innan abubuwa sun fi soyuwa a gare ku sama da yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, fatarabbasu, to ku je ku
Ku je ku jira.
Har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. To a nan muhimmin kalla sai aka nuna duk wa'innan abubuwa dole ya zamanto son Allah da manzon Allah na gaba da su. To irin wayannan ayoyin koyan ana karanta su, waye mai cikakken imani? Musamman a wannan zamanin. Ta nan ne za a gane imanin sahabbai, domin su sun bar duka wa'innan, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin suna da ƴaƴa, suna da iyaye, suna da ƴan uwa, suna da mata, suna da dukiyoyi, suna da kasuwanci, amma duka za su bar shi su fita yaƙi. Ko ba gane ba? Za su bar su su yi hijira. Sahabbai nawa ne suka bar garin Makka, suka bar duka wa'annan abubuwan, suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina? Garin Madina. Mu ji fa da kyau. Inna mahabbatahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibatun bil kitabi was sunna. Hakika san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne, abu ne tabbatacce a cikin Alqur'ani da kuma hadisai ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, qul in kana aba'ukum, kace idan iyayenku sun kasance, wa abana'ukum, da ‘'ya'yanku, wa ikhwanukum, da ‘'yan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalu niqtaraftumuha, da kuma dukiyoyi da kuka tara kuka taskace su, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma wani kasuwanci da kuke tsoron gurguncewarsa ko kuke tsoron lalacewarsa, wa masakinu tardawnaha, da kuma masaukai gidaje wa'inda wato kuka yarda da su, kuna jin daɗin zama a cikinsu. Idan wa'innan abubuwa sun kasance ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa zuwa gare ku, minallahi wa rasuli, fiye da Allah, sama da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, wa'innan abubuwa sun fi soyuwa a gare ku sama da yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, fatarabbasu, Allah ya ce to ku je ku jira, hatta ya ati Allahu bi amri, har lokacin da Allah zai zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Ashe wannan ke nuna mana sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ne a wajen imani. Sun bar 'ya'yansu, iyayensu, 'yan uwansu, matansu, dukiyoyinsu, wajajen kasuwancinsu, gonakinsu, gidajensu, duka suka bar su suka zo don su yi imani da Allah, kuma su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su taimaki addini. Da yawa waɗanda suka bar garin Makka masu kuɗi ne, millionaires, suka koma garin Madina ba su da ko naira. Suka bar gidajensu, suka bar wajen kasuwanci, wani ma ya bar 'ya'yansa, wani ya bar matansa, wani ya bar iyayensa, duka domin me? Ya zabi Allah da manzansa. Fa hadhihi al-ayatu, kaga wannan aya, dalilun wadih, dalili ne karara, ala wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, da ke nuni ko bayani akan wajabcin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin cewa aka yi ahabba ilaikum min Allahi wa rasul.
Su ne suka fi soyuwa gare ku sama da Allah da manzansa. Lima fiha min at-tahdid. Me yasa wannan aya ta zama bayani ƙarara ko dalili ƙarara akan wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lima fiha min at-tahdid, saboda abin da ke cikin ayar na tahdid, wato jan kunne, ash-shadid, mai tsanani, ala man athara ala hubbillahi wa rasulihi hubba ghairihima min al-ahli wal mali wal walad. Tsoratarwa da jan kunne mai ƙarfi ga duk wanda ya fifita san ‘ya'yansa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa akan san Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa fil hadithi sahih, a cikin hadisi ingantacce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku ba zai zama cikakken mai imani ba har sai na kasance ni ne na fi soyuwa zuwa gare shi sama da iyayensa, sama da ‘ya'yansa, sama da dukkanin mutanen duniya baki ɗaya. Sannan ne mutum zai zama mai imani, cikakken imani. Me wannan yake nunawa? Za ka iya salwantar da komai domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuɓuta, ya tsira. Ka ji ka fi son shi sama da komai. Abin da yasa aka ce ka fi so, akwai abin da kana so, akwai wanda ka fi so, ko ba haka ba? Mutum ne, Allah ya tsare, barayi suka tare shi akan hanya, suka ce ko dukiyarsa ko ransa. To yanzu wanne zai bayar? Me yasa? Ya fi son ran. An gane ko? To ana ake shine abin nufi, ya zamto shine so na ƙololuwa, abin da ka fi so. Walamma sami'a Umaru radiyallahu anhu hadha alhadith, yayin da Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ji wannan hadithi, qala lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambai. Ce ya Rasulallah, wallahi kai ne ka fi soyuwa a gare ni sama da komai in ban da raina wadda take tsakanina. Raina kawai na fi so, amma in ban da raina ba abin da nake so kamar ka ya Rasulallah. Shi Umar yana ganin ya me ya ƙura maleji, ya je Sidratul Muntaha. Walamma sami'a Umar radiyallahu anhu hadha alhadith, yayin da Umar Allah ya kare yarda da shi ya ji wannan hadisi, qala lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce da manzan Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambai. Ya Rasulallah, ina rantsuwa da Allah kai ne ka fi soyuwa a gare ni sama da komai in ban da rayuwata. Faƙala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Imanin ɗayanku ba zai cika ba, ɗayanku ba zai taɓa yin imani ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi sama da kansa. A riwayar Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi, har yanzu da saura ya kai Umaru, da saura, ashe ma akwai abin da ka fi so sama da ni, shine ranka.
Qala Umaru, Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ce, wallazi anzala alaikal kitab, to ina rantsuwa da wanda ya saukar da littafi zuwa gare ka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. La anta ahabbu ilayya min nafsi, kai ne ka fi soyuwa a gare ni sama da kaina, allati baina jambai, sama da rayuwata wadda take a tsakanin ɓangarora na guda biyu, ma'ana dai raina da yake cikin jikina. Fa ajabahu rasulu sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ƙa'ilan, yana mai cewa al'ana ya Umaru, to yanzu ka zama mai imani ya kai Umar, yanzu ne kake cikakken mai imani, ai balagta haqiqatal iman, yanzu ne ka kai makura a imani. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sake fada a wani hadisi ya ce, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, abubuwa guda uku ko ɗabi'u guda uku duk wanda ya kasance yana da su ya ɗanɗana zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, mutumin da ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi sama da waninsu, ya fi son Allah, ya fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da komai. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa Allah, illa lillah. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, mutum ya zamanto yana son wani mutum ba dalilin da yasa yake son shi sai don Allah. Wai wannan zamanin kuwa ‘yan kaɗan ne daga cikin mutane wayanda za ka ga suna son mutum don me? Don Allah. Kila sabida gaskiyarsa ko riƙon amanarsa ko halayensa na ƙwarai ko riƙo da addininsa, duka wannan ana lissafa su a matsayin me? Don Allah. Domin abubuwa ne wanda suna komawa zuwa ga kyakkyawar alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Amma galibin mutane kashi 90 da ɗoriya a yau ba don Allah suke son mutum. Wanda ke ba su to shi suke so, wanda ke musu abin da suke so shine abin so a wajensu. Ko da daidai yake yi, tunda ba su san abin da yake yi, to shi kenan maƙiyinsa. Kuma su ma sun san wannan abin shine daidai. Don haka kawai an waye gari wanda ke bayarwa to shine abin so, abin ƙauna. Wanda ke yin abin da mutane suke so to shine shalele, ko da a ce wannan abin ba daidai ba ne. Da zarar ka ce za ka yi abin da ya dace ko a addini ko a masallaci, to za ka sha zagi. Na dai kat kenan ko? Ka san masallaci shine kat inda ake tsammanin dai a samu mai yin daidai, inda ake tsammanin a samu abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce. To ko a masallaci ne, in dai abin da ya tabbata kake yi, to sai an zage ka. In kana so mutane su yabe ka, to sai ka riƙa yin abin da suke so, idan kar su zage ka. In ba haka ba, yanzu ka kalla a arewa, wani ya fito ya ce wai ba matsalar tsaro a arewa. Mutum ya fito ya ce wai arewa lafiya lau take. Wani sha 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 girgirbau da na gani yasa ana masa bidiyo a Zamfara, yana cewa gashi ya zo Zamfara, shi tun da ya shigo har yanzu bai ga wani matsalar tsaro ba, bai ga ɗan ta'adda ko guda ba. Ana cewa ba tsaro a arewa, ina rashin tsaro ɗin? Yana cewa kai ku biyo ni, yana shiga cikin tsaunuka na duwatsu ana masa bidiyo.
Ako ya sha addu'a, wasu su ce Allah ya sa a ɗauke uwarsa, na ce amin. Da shi kansa, shi Allah ya sa a fara ɗauke shi. In ba dan da duniya ta lalace ba, lalatattun mutanen nan 'yan shirin fim su yo delegation kusan ɗaruruwan mutane su zo House of Reps, su zo House of Assembly, su ce wai sun zo don su tabbatar da cewa babu matsalar tsaro a arewa, suna goyon bayan wani. A wai ba ku sani ba? Tab, ai idan baka midiya kiyama tana iya tashi baka sani ba. In ba son zuciya ba, ana kashe mutanen ku ba dare ba rana, a ce gwamnoni 32 dukkansu su koma kan wani ɓangare guda ɗaya. To amma fa kar ku ga laifinsu ba. Dalili, kaga talakawa nan da kake gani, wallahi al'azimi yanzu in ka kaɗi, bari mu ɗauki ka kwashi mutanen Zamfara ka kasa su kashi 100, to kashi 20 ne wa'inda aka ba su kuɗi ba za su fito su ce ana zaman lafiya ba. Kashi 20 ne kacal, kai bana mutanen sun kai 20. Shi yasa ba yadda za a duniya ta zauna lafiya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsa cike suke da hikima, kamar an yi wa manzan Allah samfoti an nuna masa, kamar ya san me zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku na ɗabi'u da halaye, duk wanda ya same su, to wannan ya ɗanɗana zaƙi da zauƙi na imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu ba, ya kasance Allah da manzansa su ne ya fi so sama da waninsu. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum baya son shi dan komai sai dan Allah. Yanzu ka ga malaifin mata da ake cewa wai suna son kuɗi, ai ƙara masu. Wallahi ƙara ma macen ta aure ka saboda kuɗinka. To da wanda ya je ya karɓi kuɗi a kashe mutanensa ba. Ita ba da ta karɓi kuɗin naka me za ta yi? Aurenka za ta yi. A ba komai. Eh? To, amma ka kalla fa. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yunqadha an yuqdhifa fin nar. Haka kuma mutum ya riƙa kyamar ya koma kafirci bayan Allah ya mashi ni'ima ta musulunci. Ya riƙa jin yana kyamar kafirci sama da yadda yake kyamar, ko kamar yadda yake kyamar a jefa shi a cikin wuta. Wa ke so a jefa shi a cikin wuta? A ɗauki mutum a cilla shi a cikin wuta. Ai ba wanda zai so haka ko? To mutum ya ji haka yake kyamar komawa kafirci. Wa ma'ana mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abunda ake nufi da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, itharu ma yuhibbu sallallahu alaihi wa sallam ala ma yuhibbu al-abd. Bawa ya fifita duk abunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke so sama da abunda shi yake so. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ko ya zo da shari'a ta musulunci ta ce a yi gaskiya, a yi riƙon amana, a cika alƙawali, a yi tausayi, duka ya riƙa yin wa'innan abubuwan ko da zuciyarsa ba ta so. A yi adalci ko da baya son mutum ya yi mashi adalci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan. Matarsa da 'ya'yansa suna so su yi casu, su riƙa tabarruji, suna fita ta tsiraici, amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'ar musulunci da ta ce a rufe jiki, to haka zai umarni ga iyalinsa su wannan. Ya saki matarsa Shari'ar musulunci ta ce ya bar ta a gida ta yi idda. Yana ji yana gani ya haƙura ya ƙyale ta a gidansa ta yi idda, har ma ya riƙa kawo mata kaza gasasshiya. Saboda me? Tunda manzon Allah ya ce me? Ya zo da shari'ar da ta ce wala yakhrujuna illa me? Illa an yati da fahishatin mubayyana. La tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Kuma Allah ya ce wa tilka hududullah, wayannan fa dokoki ne na Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya karya dokokin Allah to ya zalunci kansa. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ta bata mishi rai, ta kai shi bango, sai ya haƙuri a lokacin, sai zuciyarsa ta sauka, sai ya ce to ta tafi gida, ya sake ta saki ɗaya. Tunda ba kyau a yi saki a cikin fushi, ba kuma zai ce na sake ki saki 100 dan ya ƙara mata. To a nan ake gane wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce mazahiru mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajajen da ake gane mazahiru mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajajen da son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ke bayyana. Idan ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ga inda ya kamata son ya bayyana. Wa min mazahiri mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallama ma yali. Daga cikin wajajen da son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ke bayyana akwai wajaje kamar haka. Wuri na farko, ta'atuhu al-iqtida'u bih, yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama da'a. Abinda manzan Allah ya ce ka yi biyayya. Sannan al-iqtida'u bih, yin koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa mahabbatu ma ja'a bihi wa da'a ilaihi, kaji kana son abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi na shari'ar musulunci da tsarin musulunci da koyarwarsa da kuma abin da ya kira bayan Allah zuwa gare shi. Wa nusratuhu fi dinihi, ka taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin ma'ana ta hanyar taimakon addini. Wa nusratul mu'minina bihi min ali baitihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Taimakawa muminai da suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin iyalan gidansa da sahabbansa da wa'inda suka koyi karatu daga hannun sahabbai, su ne tabi'ai, da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Na biyu, daga cikin wajajen da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayyana, tauqiruhu wa ta'zimuhu inda dhikrihi wa dhikri shama'ili, girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da aka ambace shi ko aka ambaci wasu daga cikin ɗabi'unsa da halayensa. Ma'ana lokacin da ake faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam to ka riƙa jin girmansa. Lokacin da ake karanta hadithansa to ka iya kamewa, ba za ka yi surutu ba, domin maganarwa ake karantawa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko a lokacin da ake magana kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka zama cikin ladabi da nutsuwa. Inda alwuqufi ala qabari, haka a lokacin da ka zo kan kabarin manzan Allah, kusa da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lissalami alaihi wa ala sahibai, dan yi mashi sallama da gaishe da shi, da shi da sahabban nan nasa guda biyu, Abubakar wa Umar. Ya zamanto wato ka nutsu, ka nuna ladabi a wajen, ba kamar yadda wa'insu suke yi ba. In suka je rauda, in aka ɗan shiga da su rauda, ba ma tun inda kabarin yake ba, Sai su dinga abubuwa da suka saba wa shari'a ta musulunci. Wa indal julusi fi masjidi, daga cikin inda san Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayyana, a ga kana girmama masallacinsa, kana zaune a masallacin Madina, to ya zamanto kana cikin natsuwa da ladabi da girmamawa. Wassalati fihi, da kuma lokacin da za ka yi sallah a cikin masallacin, ko kuma wassalati fihi, da lokacin yin sallah a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga alamu na girmamawa da natsuwa tare da kai. Wa dhalika bi khafdi sawt wa ghaddi al-basar. Ta ya za ka nuna ladabi da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kake cikin masallacinsa? Kai ƙasa da sautinka, ba za ka ɗaga sauti ba, sannan kuma da kame ganinka, ba za ka yi ta kalle-kalle ba wanda suka saba wa shari'a. Wa adam irtikabi ayya hadathin fihi min qawlin aw amalin, haka mutum ya nisanci yin dukkanin wani abu da yake saɓo ne, ko kuma wani abu ne na magana ko aiki da ya saba wa shari'a, ko kuma abun da yake wato kawo datti ne ko ƙazanta a cikin masallacin manzon Allah. Wa adami iqrarihi aw irida bihi, sannan in kaga wani yana yi, to in zaka iya yi masa nasiha kai mishi, kar ka tabbatar da abin da wani yayi cikin wa'annan abubuwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'ida shine idan kana cikin masallaci ko da ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ka sani ba dai yake da gidanka ba. An gane ko? Abin da ake buƙata ba ma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yake da wannan matsayi da daraja, to ko da sauran masallatayya, duk sadda kake cikin masallaci ana so a matsayinka na musulmi ko mumini ka riƙa ji a jikinka, ka rinka ji a ranka cewa kana wani wajen da ya kamata ka nuna ladabi da nutsuwa. Ka kiyaye ladubban zama masallaci. Ba za ka kawo datti ba, ba za ka kawo ƙazanta ba, ba za ka riƙa ɗaga sauti ba, ba za ka yi duk wani abu da yake na rashin ladabi ba a cikin masallaci. Domin ɗakin waye? Ɗakin Allah ne. Ka kwatanta ɗan ƙaramin misali, fadar sarkin jihar ku. Ka isa ka shiga da ƙafarka tana dawun-dawun da cakwali da ƙasa da sauransu, za ka iya? Za ka iya? Ba za ka iya. Za ka iya yin kaki ka watsar a cikin fadar sarkin garinku? Ba za ka iya. To ballantana kuma ɗakin Allah, ya kai bawan Allah. Dalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Girmama dukkanin wata alama ta addinin Allah alama ce ta takawa. Shi yasa a cikin masallaci ba a so ana ɗaga sauti, ba a so ana gulma, ba a so ana surutu, ba a so ana saye da sayarwa, duka ba don wannan aka samar da masallaci ba. Ɗaki ne na Allah. Fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Alamatu hubbihi sallallahu alaihi wa sallam, alamomin da ake gane kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Min alamati hubbihi sallallahu alaihi wa sallam ma yali, daga cikin alamomin da ke nuna soyayyar ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ga abubuwa kamar haka. Na farko, kasratu zikiri, yawan ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan bayani da akansa, sanin tarihinsa, sanin labarinsa. Fa inna man ahabba shay'an akthara min dhikri, ai duk wanda ya so wani abu to yakan yawaita ambatansa, Yakan yawaita tuna shi. Na biyu, kathratu shauqi ilaihi, yawan shauƙi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. If kullu muhibbin yuhibbu liqa'a habibihi wa yatashawwaqu ila liqa'i. Dan kuwa dukkan masoyi to yana son haɗuwa da masoyinsa, kuma yana da shauƙi zuwa ga wannan masoyin nasa. Ka tambayi sabon ango ko bayan sati 2 da ɗaura aure ya baro ta ya dawo wajen neman abinci ko harkokinsa. Duk radda zai koma ya yake ji? Sai ya riƙa jin wata murna da shauƙi ko? Ita ma haka za ta riƙa jin me? Wani shauƙi, har ma idan za a rabu ta rinka kuka ko ya rinka me? Kuka goɗau ko ba haka ba? Ka gan shi malam, wai shi ma kuka yake yi za a rabu ko me yasa? Shauƙi. Tashawwaqa ilaiha, shauƙi ya kama shi. To haka ake so ka zama kana shauƙi na son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da son ganinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa ya ce akwai wa'insu bayan Allah da za a yi nan gaba ba su ganni ba, amma ɗayansu zai so a ce ya ba da duk abin da ya mallaka don ya haɗu da ni sau ɗaya. To kuma ko yanzu akwai wanda inda za a ce mashi zai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haɗu da shi, zai iya ba da komai. Na uku, albukawu inda dhikrihi shauqan wa haninan ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Wasu lokuta idan ana magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wasu gaɓoɓi, kaga mutum yana kuka, shauƙi da kuma ƙauna da tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wahalhalun da ya sha da abubuwan da ya ci karo da su. To wa'innan abubuwan na daga cikin abubuwan da ke nuna akwai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mutum. Amma mutumin da za a gan shi gaja-gaja cikin maye ko gashi nan wani bijiri-bijiri haka dan mahaukaci mahaukaci da shi, kuma kaje yana cewa mu ne Muhammadawa, a ina? A ina? Ai da a ce kai ba Muhammade ne, to da kiran ma da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ladabi za ka yi da biyayya. Da za ka je kai karatu ka san waye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, meye tarihinsa, ka gane meye haƙoƙansa sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah ta'ala anan za mu tsaya a ƙarshen abu na biyu cikin abubuwan da suka zama wajibi na haƙoƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su akan kowane musulmi. Kuma kamar yadda muka ambata, in an ce haƙƙi, to asali fa wajibi ne kowa ya san su. Kowa cikin musulmi ya san wayannan abubuwan guda 10, ya san cewa kuma haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Allah ka ƙara salati da sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.